Bandakin ku kun sani, soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani, bani da haƙƙi.
Baby. Baby. Lubna. Sanin kanki ne. Babu wata macen da nake so da ƙauna a cikin zuciyata kamar ki. Don haka ina so ki sa a ranki. Duk duniyar nan babu wata mace da ta isa ta ɗauke min hankali ko kuma ya sa na ji ba na son ta kamar yadda nake son ki. Babu ita. Me yasa za ki min haka?
Babu wani nan, ni ban yarda da maganar da kake gaya min ba. Kana gaya min ne don hankali na ya kwanta. Wallahi wallahi. In baka sani ba gara ka sani, a shirye nake da zan aikata kowane irin rashin hankali ne akan ka. Tunda na fuskanci yawan haƙuri na shi yasa ake zalunta ta. Kuma na fuskanci 'yan matan gidan nan jahilci ne ke damun su. Tunda haka ne, wallahi daga yau ni ma sai na nuna musu kalan haukana yafi nasu.
Look, ba haka ba ne baby. Ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi haka ne kawai don gudun fitina a tsakaninku. Kin ga kuna gida ɗaya. Bai kamata a ce a kan ke da ita da mutuncinku da komai a ce kuna faɗa akan saurayi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi haka. Amma I'm sorry, ban yi shi da gangan ba wallahi. Don haka ina so ki gane, wallahi babu komai a cikin zuciyata.
Ta yaya? Tun da gashi ana ƙoƙarin ƙwace min kai. Yanzu ma dan bata nan ne, da Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin gidan nan. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Bani da haƙƙi,
Baby, baby.
bani da haƙƙi.
To wannan wani irin abu ne kuma yake shirin faruwa da ni haka a cikin gidan nan? Oh my God.
Faruku! Faruku mai gadi!
Bandakin ku kun sani soyayya.
Kana ji ina kiranka amma ka yi banza da ni? Ka zo na ce mana!
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Kana ji na ina kiranka da baka yi niyyar zuwa ba kenan? Ina ka samu wannan riga haka mai kyau? Eh, lallai. Ta tabbata kai ne ɓarawon gidan nan. Wato sai da ka tabbatar da cewa an manta da satar da aka yi a cikin gidan nan, sannan ka fara ɗebo kuɗaɗen ka zo kana kashewa kana siyan wannan manya-manyan shaddodi. Ai kwa gashi, ka yi kyau kaman ba kai ba. Kai Faruk, wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan rashin adalcin ka duba ka ga yadda ka sha wannan shaddar kaman ba kai ba. Wani ma idan ya zo gidan nan ai in ya dube ka wallahi zai ɗauka ɗan gidan nan ne kai. Dube ka kana samsam da kai, ashe kura ce da fatar akuya. Kai Faruku, amma wallahi ka ji tsoron Allah. Gaskiya ni wallahi mai gadi na tsinki da lamarinka. Wallahi ashe ba ka da amana. Gaskiya ka canja halinka, wallahi amma Allah ya shirye ka.
Babu komai. Na ji duk irin abin da kika faɗa. Amma ina son ki gane cewa dan Allah dan Annabi ku daina zargina, saboda ku kanku kun san cewa wallahi ni ba ɓarawo ba ne.
Dalla ni rufe min baki, idan ba barawo ba ne kai, sana'ar me kake yi ka sai wannan tsadaddiyar shaddar da ko babanmu baya saka ta? Nawa albashin naka kwata-kwata yake Faruku? Eh? Shine har zaka ɗinka wannan shaddar. Kai dai wallahi ka ringa sa Allah a cikin zuciyarka. Dama ni aiken ka zan yi amma wallahi na fasa kar in je ka gudan min da kuɗi. Dalla can tafi can, banza ɓarawon banza ɓarawon wofi.
Bani da haƙƙi, Bani da haƙƙi, bani da
Ki san wani abu?
‘Ya'yan gidan
Ni fa gaskiya lamarin mai gadin nan yana matuƙar ɗaure min kai. Wallahi ɗazu abinci nake ci, amma gaba ɗaya tunaninsa ne ya biye gigita ni. Ki duba irin sace-sacen da ya dinga yi mana a baya, amma yanzu gaba ɗaya al'amarin yana nema ya cakuɗe. Ki ga irin wankan shaddar da yake bugawa da irin abubuwan da yake yi a cikin gidan nan.
Dama ke kike ganin mamaki akan abin da yake aikatawa. Wallahi duk abin da aka gaya min mai gadin nan zai aikata, na san zai aikata. Dama kina kallon sa, in har kika tsaya kika natsu kin san halin shi ba mai kyau ba ne.
Kai! Allah ya wadaran naka ya lalace wallahi. Anti, ni ku anya kin sauka ƙasa yau kuwa tun da gari ya waye? Kin ga wancan ɗan iskan mai gadin kuwa? Kin ga wani irin wankan shadda da yake buga kuwa? Kin ga yanda yake buga uban wanka har da ƙanshin turare na ma ni na ji kama jikin shi. Ya gama yi mana sace-sacen kuɗaɗe da sarakuna, ya tara abubuwan gidan nan gaba ɗaya ya sace. Ashe dai ya dinga buga wankan shadda yake yi.
Wai ku me yasa kullum ba ku da wata magana sai zagin mai gadi? Daga wannan ta zage shi sai wannan ta aibata shi. To ku da kuke faɗin wannan magana a kansa, ku ɗin kalan mutanen kirki kuka yi? Shi ya fi ku zuciya mai kyau. Tunda duk wannan abin da kuke faɗa a kansa, zuciyarsa ta fi taku kyau. To ko ke Aisha da kike faɗin wannan magana, ke ma idan kika samu sata ai yi taki. Ke ba ranar nan ke kanki na kin shiga ɗakin daɗi ba? Allah ne kaɗai ya san abin da kika yi a akwatin kuɗinsa.
Haba anti, haba dan girman Allah. Ai wallahi wannan cin fuska ne.
An ci miki fuskan. Ku ba daɗi kuke ma wani? Dalla ku tashi ku bani guri.
Alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu dan Allah.
Yawwa Husna, na ji daɗin samun ki a nan. Dama akwai wata shawara da nake son mu yi da ni da ke.
Ina jin ki, Anti Saudat, me yake faruwa?
Wani nazari na yi. Ya kamata a ce mun kai wai gidan su yayin Uzaifa ziyara. Ki duba wata da watanni fa ba ma zuwa gidan. Ko sai su tama kamar ba ƴan uwanmu ba ne. Kin ga kuma ziyara tana da kyau a addini, ya kamata a ce mun je.
To anti, yanzu wace shawara kika yanke?
Shawarar da na yanke da mun je mu tuntuɓi Abba, amma ya kika gani?
Kamar kin sani kuwa, wani bin hakan yana damuna sosai. Yanzu duba ki gani, a cikin 'ya'yansa mata ba wai duka ba ne fa suka san ba, ƙalilan ne suka san mu, anti.
Saboda na san ke ce mai iya tsari, na san idan kika sa Abba zai yadda, na san yana ji da ke.
To amma anti, yanzu me zai hana mu je mu sami Yaya Ali ya je ya samu ya faɗa mana?
Yawwa, wannan ma dabara ce. Kawai gara ma mu samu yayi Ali, mu gaya mai shi ya je ya samu daɗi ya gaya mai.
Saboda kin ga shi namiji ne, zai iya ɗaukan maganarsa, ko ba haka ba anti?
To shi kenan, abin da ya kamata a yi kenan.
Haka anti, shikenan an gama.
Kai ya ne Uzaifa, ya ne, kana ina ne? Wallahi lafiya lau, kwana biyu kun ɓuya. Ok. Ka gane ba wai bana son in zo ba ne, daɗinmu ne baya son mu rinƙa fita muna zuwa waje ba tare da umarninsa ba. Amma abin da yake faruwa, ka bari in na samu chance zan zo ko da ranar weekend ne, saboda rayuwana ya zama daga gida sai makaranta. Ok, to shikenan, ba damuwa.
‘Ya'yan gidan
Ok, ya su mama, ya su Aisha, ya su Lubuna, kowa dai yana nan lafiya.
Kuma ba sa yin abu dan Allah.
Ok, to shikenan, ba matsala. Thank you.
Assalamu alaikum.
‘Ya'yan gidan
Ƙanwata ta kaina. Lafiya?
Yaya Aliyu kenan. Ashe kana nan kana ta wayanka, ina can sai duba ka nake a sama ban gan ka ba. Ashe kana nan wurin zaune. Daman yaya ba wani abu ba ne ba, wata magana ce nake son mu tattauna da kai.
To, ina jinki, me yake faruwa?
Daman yaya, mun zauna da ni da Anti Saudat, mun yi shawara ne muka ga bai kamata a ce daɗi yana hana mu je gidan kawu ba.
Kaman kin shiga cikin zuciyata yanzun nan, wayan nan da kika ga na sauƙi da Uzaifa nake yin waya. Bai dace a ce muna ƴan uwansu ba. Su suna zuwa gidanmu a ce mu ba za mu kai musu ziyara ba. Wannan abin yana damuna. Yanzu kina nufin cewa saboda halinsu ba shi da kyau sai ya zamanta zuwanmu Zai iya sa mu ma mu ɗauki abin da suke yi? Mu mun tabbatar da tarbiyyar da daɗin mu ya mana. Ba za mu taɓa karya ta ba saboda tarbiyyar da muka samu muna alfahari da shi, duk inda muka je za mu kiyaye mutuncinmu.
Shi yasa muka yi shawarar mu je mu gaya wa Daddy da Allah ya bar mu mu dinga zuwa gidan kawu. Sai na ga kaman ya fi dacewa in zo in same ka na faɗa maka. Shi ya sanya na zo nake gaya ma don na san Daddy ya fi jin maganar ka yaya.
Kina ji na? Idan Daddy ya dawo zan je in same shi. Zan gaya masa ya kamata ya bar mu mu rinƙa zuwa wajen ƴan uwanmu, kuma na san insha Allahu zai accepting ɗin magana dan na san yana jin magana ta. Kina ji? Yanzu abin da za a yi, ki je sama, idan na gama waya zan zo in same ki sai mu ƙarasa maganar mu, kin ji?
To shikenan yaya.
Ok, ba matsala.
A shigo lafiya.
Ya ne? Eh wallahi ka ji na kashe wayanka, muna ɗan yin magana da wata sista na ce.
Hello? Hajiya Hadiza, wallahi ba ƙin zuwa na yi ba. Eh, amma gobe mu haɗu a bakin banki insha Allahu idan na karɓa. Sai ke ki je ki siyo idan na ciro. Ok, to ba damuwa, Allah ya kai mu. Ok, to na gode insha Allahu sai kin ji ni. Wai me ne kuke damuna haka? Kun zo kun wani tsatsare ni da ido kaman ba ku taɓa gani na ba, lafiya me kuke damuna? Eh? What is wrong?
Wallahi mu moyi matsalar mu guri ɗaya ne, mu damuwar mu ki je ki samu Daddy batun magana tafiya gidan su yaya Huzaifa. Ya bar mu mu je mu gaisa da ƴan uwan mu su Anti Aisha su Anti Lubaina.
Ni abun da nake so ku me yasa ba ku je kuka same shi da kanku ba? Eh? Me yasa ba ku je kuka same shi da kanku ba sai damuna kuke yi?
Ah, Mommy kin fa san matsalan ba sai mun faɗa miki ba. Dan Allah ni dai Mommy roƙon da nake miki ki je ki samu Daddy ki masa magana dan Allah ya bar mu mu je gidan su yaya Huzaifa.
To wannan maganan ne kuka zo kuka sani a gaba har kuka sani na katse waya na? Wayan da nake is very important kuka sani na katse waya? Akan wannan maganan? To shikenan na ji. Zan je in same shi in faɗa masa.
Thank you, Mommy.
Bani da haƙƙi.
Yayana. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce soyayya gamon jini ne. Tun lokacin da na fara saka a idona, bacci ya ƙaurace wa idanuna. Idan ban ganka ba, ba zan taɓa samun sukuni ba. Don Allah ka ɗaukar mun alƙawari, ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Me yasa ki faɗi wannan maganar? Kin fa san ke kaɗai nake kalla na ji daɗi a cikin zuciyata. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ke zan aura. Kuma da kake babu ƙari, insha Allah.
Allah ya sa my love. Har ka sa na ji daɗi sosai wallahi.
Da gaske? To in dai da gaske ne, ki ɗan yi min dariya na gani.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi. Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Ke? Zo nan.
Bani da haƙƙi,
Ba magana nake miki ba, zo nan na ce.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Magana nake miki, da wa kike waya? Ba magana nake miki ba? Ba ni wayar. Ba ni.
bani da haƙƙi.
Okay.
Da Ridwan ɗin kike waya kenan. Wato ke na fuskanci ba kya jin magana ko? So nawa zan nuna miki ki fita daga harkar Ridwan amma ba kya ji. Kin ki ko? Okay. Lalle kina so sai kin haɗa jiki da ni ko? To shikenan, tunda ba kya jin magana, zan samu momi in gaya mata duk abin da yake faruwa. Saboda kan na zo na aikata miki ba wani babban aikin a zo ana tambaya ta ya akai haka ta faru. Tunda ba kya jin magana, na gaya miki cewa Ridwan masoyina ne amma na fahimci kin ki yadda ko kunnen ki na ƙashi ne ko? To wallahi bari ki ji in faɗa miki. Wallahi zan iya nuna miki kowane irin hali akan Ridwan, wallahi domin zan iya kowane irin abu a kansa. Don wallahi zan iya kashe ki. Tunda na fuskanci ke kunnen ƙashi ne da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, kisa fa kika ce.
Au, kina mamaki ne? To ki ci gaba da kula shi. Allah ya kauda bacin rana tunda na fuskanci ke kunnen ƙashi ne da ke.
Bani daki bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai ya masu gidan nan da Allah.
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah ya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa my lovely baby. Ta zan samu amsar tambaya ta? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!
In dai wannan ne fa baka da matsala.
Je ka mana! Malam!
Ni ban da wani matsala da wurin Alhaji.
Idan na fusata ana samun matsala. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan.
Eh, Allah ya taimake ki. Ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa min wani.
Me alaƙar ka da 'yata Fatima?
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai?
Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba.
Wani kina jin abin take cewa?
Ni za ka ce ƙarya ake maka?
A family crisis is a situation that marks a turning point in a family. When things cease to go on unusual in the family as a result, some certain situation are charged going on to the family.
Kin san mutumin ne da na kwarkwara mai wonin kuwa?
Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba.
Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas.
Na tara ku ne saboda wannan mutumin.
Bani da haƙƙi. In a way of managing the crisis, family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos involving in something aspect shall be a danger. Bani da haƙƙi.
To fa in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma?
Eh, to wa shiga ɗauka?
Tashi ka bar gidan nan.
Ya haƙuri.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan na fi da gudu.
Bani da haƙƙi.
Executive Producer Lawal Ahmad, Producer Abdullahi Tarore, and directed by Malan Aminu Asaraf, and Assistant Directed by Usain Lambadaya. Bani da Haƙi! And watch the movie, the saga is about to begin.
Kai,